إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، yau Litinin 17 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekara 1446, wanda ya yi daidai da 17 ga watan uku shekara ta 2025. Wannan shine majalisinmu na 16 daga cikin majalis na tafsirin Alƙur'ani mai girma na wannan wata na Ramadan. Wannan yana tambaya akan cewa mara lafiya ne wanda aka yi mai allura saboda rashin lafiya alhalin yana azumi. Wasu suna cewa azumin shi ya karye. Ita allura ya danganta da irin allurar da aka yi. Akwai allura wadda take magani ne tsantsa, akwai kuma allura wadda take abinci ne da yake gina jikin mutum, yake ƙara garkuwar jikin ɗan adam. Haka idan allurar ta mujarradin magani ne kawai, ba allura ba ce wadda take ɗauke da wani sinadari na abinci wanda jikin ɗan adam yake buƙata, to wannan ba ta karya azumi. Amma idan allura ce wadda tana ɗauke da wani sinadari na abinci a cikinta, wanda za ta iya zaman ma mutum a makwafin abinci, domin akwai alluran da ake yi suna zamar ma mutum a matsayin abinci. Marasa lafiya waɗanda ba a iya ba su abinci kwata-kwata, ana yin amfani da wasu nau'o'i na allurai domin ya zama matsayin abinci a jikinsu. To irin wannan nau'o'in alluran idan aka yi ma mutum, to wannan yana karya azumi, domin matsayin abinci ne. Amma idan allura ce ta magani mujarrad wanda babu abinci a cikin shi, to wannan babu abin da ya shafi azumin mutum. Sannan kuma lokacin da mutum yake cikin rashin lafiya, asali shari'a ta mai rangwame a wurin yin azumi. Baya cikin ɗa'a da kuma taƙawa kana fama da wani hali da wani yanayi wanda shari'a ta baka uzuri, ka matsanta ma kanka cewa kai dole dole sai ka yi abin da shari'a ta yi maka rangwame a kai. Allah ne ya wajabta wannan ibadar, kuma shi ne ya san yanayin da ya kamata a yi, kuma shi ne ya ba da rangwame idan an shiga wani hali. Hakan za ka shiga halin rashin lafiyar da ciwon da har sai an yi maka allura, kuma kana ta baban shin akwai azumin ko babu, to ka aje azumin ka yi ka biya a lokacin da ka samu lafiya, shine ya fi maka sauƙi. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra. Haka mara lafiya da matafiyi da an ba su dama su aje azumi su biya a wasu kwanakin daban a wajen kwanakin azumi su rama kenan.
Da haka kada mutum ya matsanta ma kanshi, ya tsananta ma kanshi, ya ce dole dole sai yayi abin da yake na azumi a halin rashin lafiya. Hakan ya jawo ma kanshi wata larurar wadda ta tsananta ko ta wuce yanda ake tunani, to kamar shine ya jefa kanshi kenan a cikin halaka. Kuma Allah ya hana wannan, yayi gargaɗi, wala tulqu bi aidikum ila tahluka. Umumin ayan yana iya shiga ya ɗauki duk wani abu da mutum zai iya jefa kanshi a cikin halaka. Ita ma wannan tambayar tana shige da ta wancan. Yana cewa ya halatta mutum ya sha Nescafe ko wani magani da zai hana yin bacci saboda ya samu damar yin sallah. In dai abin da za ka sha ba abin da aka haramta a sha ba ne, wannan babu laifi. Sai dai abin da aka haramta a sha ne, za ka sha wani abu wanda yake na ƙwaya ne ko wani abu wanda zai sa ka ji ƙarfi. To wani amfanin ƙarfin ka sha ƙwaya kana ta sallah? Ai ba amfani a wannan sallah. Amma abu ne wanda yake adatan ana sha, in ya sha kaza ko ya sha shayi ko in ya sa Nescafe ba zai ji bacci ba ko wani abu makamancin haka, saboda ya samu nishaɗi da ƙarfi a ibada, wannan babu laifi. Shi ma wanda abin da yasa na ce suna kama da waccan tambayar, saboda shi ma ibada ana so mutum ya yi gwargwadon iyawar shi ne, ya yi gwargwadon abin da zai iya. Ku yi daga cikin ayyuka kamar yadda manzon Allah ya ce ma tutiqun, gwargwadon abin da za ku iya, kada ku tsananta ma kanku. Inna hadha ad-dina yusr wa lan yushadda ad-dina ahadun illa ghalabahu. Manzon Allah ya ce wannan addinin addini ne mai sauƙi, ba wanda zai tsananta ma kanshi a cikin wannan addinin sai wannan tsananin yayi galaba a kanshi, sai ya sare, sai ya kasa wata rana. Aka yi iya yadda zai iya, gwargwadon iyawa, shine fattaqullaha mastata'tu. Ku ji tsoron Allah iyakar iyawar. Abinda za ka yi ka dawwama kana yi kaɗan ya fi wanda za ka ɗebo mai yawa ka zo ka sare kuma a hanya ka kasa. Kaga ka rizimta ma kanka abinda za ka iya yi, za ka iya jurewa, ka yi ibada cikin nishaɗi da kwanciyar hankali, ka huta kuma ka yi ibada. Kamar yadda manzon Allah ya faɗa wa waɗannan samarin guda uku da suka zo suka tambayi ibadar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Suka ji an ce manzon Allah yana yin qiyamul layli da daddare, sannan yana yin azumi, sannan yana sauran nau'o'in ibada. Da haka wani daga ciki ya ce, to ni wannan manzon Allah ne, shi an riga an gafarta mishi ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Haka ni daga yau ba zan sake yin bacci ba, kullun sallah zan rinka yi, qiyamul layli. Ɗayan kuma ya ce, to ni kuma daga yau ba zan sake cin abinci ba, kullun azumi zan rinka yi. Ɗaya kuma ya ce, ni kuma daga yau ba ni ba wani abu na jin daɗin rayuwar duniya, ko aure ba zan yi ba, ibada kawai zan ta yi. Da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya dawo, aka ba shi labari ga abin da ya faru, ga abin da waɗannan matasa suka faɗa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa, ni na fi ku sanin Allah, na fi ku tsoron Allah, kuma ina kwanciya in yi bacci in huta, sannan in tashi in yi sallah, sannan ina yin azumi wata rana, wata rana kuma in ajiye, sannan kuma ina yin aure, ga nan ina da mata. Dan haka famar raghiba an sunnati falaysa minni, duk wanda ya kyamaci sunnata to baya tare da ni. Dan haka daga nan aka tabbatar da cewa a musulunci babu tabattul, Ka ce ka zauna kawai kai ibada tsantsa baka komai, azumi kawai kullun da safe, sallah kullun da daddare, ba wani abu, to wannan babu shi a cikin musulunci. Domin duk abin da kake yi na rayuwa ibada ne. Ka je ka nemo abinci ka ciyar da iyalinka ibada ne. Idan ka zauna kana ibada, wannan nauyin yana nan a kanka, ka saba ma Allah. Zunubi kake yi, baka ciyar da iyalinka ba, baka sauke haƙƙin da Allah ya ɗora maka ba. Da ka neman abincin shi ma ibada ne, sauke nauyin da Allah ya ɗora maka ne. Kamar yadda sallar ita ma ibada ce, azumin shi ma ibada ne. Da haka idan wata ibada za ta danna wata, to ana duba wacce ce aka fi buƙata a wannan lokacin. Idan azumi za ka yi ta yi, azumin ba zai bakka ka iya fita ka je ka nemo abinci ka ciyar da iyalinka ba. Za ka yi rauni, wannan dole ka aje wannan azumin da kake yi na nafila, ka je ka yi neman abinci, shine farilla a kanka a wannan yanayi. Idan ka yi sallah da daddare ba za ka iya fita da rana ka je ka nemi abinci ba ka ciyar da iyalinka ba, sai ka haƙura da sallar daren, nafila ce wannan, wancan kuma farilla ne na dole. Waccan nafilar ba za ta taɓa wannan farillar ba. Daga ana kallon aiki ne a kalli menene abin da ya fi zama a hammu fal aham. Kamar yadda Shekul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa, mai hankali ba shi ne wanda ya san alkhairi da sharri ba. Mai hankali shi ne wanda idan alkhairai sun haɗu yake gane wanne ya fi alkhairi. Idan sharri ya haɗu yake gane wanne ne ya fi sharri a cikin sharrorin. Wannan shi ne cikakken mai hankali. Yana tsayawa ya auna ga alkhairai da yawa, to amma wanne ne mafi zama alkhairi wanda ya fi cancanta a ɗauka a nan. Ga sharrori sun taru, dole a faɗa ɗaya, wanne ne mafi sauƙi a cikin sharrin, wanne ne mafi muni a kauce mai, wanne ne mafi sauƙi wanda za a iya faɗa mai a babin larura. Wannan shine ilimi, shine cikar hankali. Amma kakka ɗaukar makanka abin da za ka yi da sunan nafila, da sunan neman lada, ka rusa kuma abin da yake farilla ne a kanka. Wannan baya yiwuwa, wanda kuma da yawa yana faruwa a cikin irin wannan. Wani ma sai tashi ya ta taƙara, ya ta sallah tsakar dare, a ce an kwana ana ƙiyamun laili da shi, amma kuma ya koma ya sahur ya bingire, bai samu sallar asuba ba. Sallar asuban nan guda ɗaya ai ta fi duka ƙiyamun laili na duka daren da kai gaba ɗayansu. Dukansu ta fi su. Sallah guda ɗaya ta farilla ta fi sallolin nafilan da za ka yi gaba ɗaya a watan Ramadan. To kaga garin neman nafila mutum ya je ya rusa farilla, wannan ai ba ƙaramin asara ba ne. To haka za ka ga wasu mata ta dage tana rikici da mijinta sai ta fita sallar tarawih, sai ta je wuri kaza ta yi sallah, ko an ce ta yi kaza ba za ta yi ba, ita masallaci za ta. Biyayya ga miji farilla ne, wajibi. Sallar tarawih kuma nafila ce, da sallar tahajjud duk nafila ne, wancan kuma farilla ne. Haka ba za a keta farilla saboda a zo a samu nafila ba. To haka a kowane aiki ya kamata mutum ya rinka dubawa, yana taka tsantsan. Nafila tana da muhimmanci, tana da amfani mai girma a rayuwar mutum. Da ita za a yi wa mutum ciko in ya samu na ƙasa a ranar alƙiyama. An tattaro sallolinka na farilla, idan akwai giɓi a jiki da nafilfili da kake yi da su za a cike wannan giɓin. An tattaro azumin mukanka na farilla, idan akwai giɓi a ciki da nafilfilin azumi da kake yi da shi za a cike wannan giɓin.
In ba ka da shi kuma ba ka da abin da za a cike giɓin da shi. To kowace ibada ana cike giɓinta ne da nafilfilin da kake yi na wannan ibada. To kaga nafila tana da muhimmanci, tana da daraja, to amma kuma kada a bari ta taɓa farilla. Farilla ita ce mafi muhimmanci. A cikin hadisul qudsi, hadisin Abu Dharr radiyallahu anhu wanda Imam Muslim ya rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah madaukakin sarki yana cewa wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi. Bawana ba zai nemi kusanci na da wani abu ba wanda ya fi soyuwa a wurina fiye da neman kusanci na da abin da na farlanta mai. Duk wata nafila da za ka yi ba za ta kai soyuwa a wurin Allah fiye da aikin farilla da Allah ya farlanta maka ba. Neman kusancin Allah da farilla ya fi soyuwa a wurin Allah sama da neman kusancin Allah da nafila. Da haka baya nuna mi sakaci da nafila, amma kuma yana nuna mu ba wani abin da ya fi nafilar mahimmanci kulawa. Kada ka rinka dagewa kana fita kana sallah kana qiyamul laili kullun da daddare, amma kuma a cikin sallolin farilla akwai sallar farilla da take kubuce maka. Wannan asara ce, asara ce babba. Daga ka kula da farillar iyakar kulawa, sai ka zo ka biyo ta da nafila. Ita nafila ƙari ne, shi yasa ma ake kiranta da suna nafila, ma'ana ziyada ce, ƙari ce akan waccan farillar. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Bawana ba zai gushe ba yana neman kusanci na da nafilfili. Gwargwadon yadda kake nafila bayan farilla, to gwargwadon yadda zaka samu soyayyar Allah. Allah zai so ka ya ƙaunace ka gwargwadon yadda ka cika farilla kake biyo ta da nafilfili. Shine wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu. Da haka mutum yana zama waliyin Allah ne idan ya cika farillai sannan ya biyo baya da nafilfili. In ya cika farillai, wayanda suke cika farillansu cikakku, wannan su ne ashabul yamin, wa ashabul yamini ma ashabul yamin. Waɗanda bayan sun cika farillan kuma suke biyo baya da nafilfili, waɗannan su ne al-muqarrabun. Was-sabiquna as-sabiquna ulaika al-muqarrabun. Shi yasa Allah ya kasa mu'minan gida biyu, akwai ashabul yamin, akwai kuma al-muqarrabun, waɗanda su ne matakin waliyan Allah subhanahu wata'ala, wanda suke son Allah, Allah yana son su. Da kai mutum yana so ya samu zama cikin muqarrabun, to ya kiyaye farillai, musamman salloli na farillai, ya kiyaye su iyakar kiyayewa, sannan ya biyo baya da salloli na nafilfili. Daga kada mu samu kanmu a cikin da abin da da yawa daga cikin mutane suke yi a wannan watan. Zai dage ya tsaya akan salloli na nafila iyakar iyawa, amma kuma sallolin farilla yana samun matsala a cikinsu. Daga babban abu mutum ya dage ya ribaci duka ɓangarorin guda biyu, yana yin farillan kuma yana yin nafilfilin da aka ce a yi. Wallahu a'lam. Darasin da ya gabata mun tsaya akan aya ta 59. Za mu tashi akan aya ta 60 daidai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله، كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Bayan Allah madaukakin sarki ya ba mu labarin cewa ya umarci Bani Isra'ila da su shiga wannan alƙaryar ta Baitul Maqdis, kuma an yi musu izini su ci komai da duk arzikin da Allah madaukakin sarki ya hore a wannan garin. Sannan an umarce su da cewa idan za su shiga, su shiga garin suna masu sujjada ga Allah subhanahu wata'ala, kuma suna neman gafarar Allah ya kankare musu zunubansu. Sannan Allah ya yi alƙawarin idan sun yi haka zai gafarta musu zunubansu. Sai Allah ya ba mu labarin irin ta'addancin da suka yi, suka canza wannan maganar da Allah ya umarce su da ita, da aikin da Allah ya umarce su da shi, ta yadda ya zo a wancan hadisin da muka karanta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa sun canza sifar da aka umarce su da ita. Manzon Allah ya ce sun shiga suna jan mazaunansu a ƙasa, sannan kuma suna cewa hinqatun habbatun fi sha'ara maimakon wa qulu hiqqa. Sun canza aikin kuma sun canza magana. Sai Allah ya faɗa mana abin da ya same su: fa anzalna 'ala alladhina zalamu rijzan minas sama'i bima kanu yafsukun. Allah ya saukar musu da azaba daga Allah subhanahu wata'ala. Wannan azabar imma dai wuta ce Allah ya saukar ta ƙone su, imma kuma annoba ce Allah madaukakin sarki ya jarrabe su da ita suka dinga mutuwa a ciki, imma kuma wani nau'i ne na azaba wanda Allah subhanahu wata'ala bai faɗa mana irin wannan nau'in azaba ba. Allah ya ce ya yi musu wannan ne bima kanu yafsukun, saboda fasikancin da suka yi na saba umarnin Allah. To sai Allah ya sake dawowa ya sake tuna musu wata ni'ima daga cikin ni'imomin da Allah subhanahu wata'ala ya yi musu. Allah ya ce wa idistasqa Musa liqaumihi, ka tuna musu ko ku tuna lokacin da Annabi Musa ya nemi ruwa daga wurin Ubangijin shi. Ya nemi ruwan ne liqaumihi, don mutanen shi. Mutanen shi sun shiga fari, daga Annabi Musa ya neman musu ruwa a wurin Allah, shine istasqa. Fa qulna, sai muka ce ma Annabi Musa bayan ya roƙi ruwa a wurin mu, sai muka ce mai idrib bi asaka alhajar, ka sa wannan sandar taka da take hannunka ka bugi dutse da ita. Kamar Annabi Musa ya bugi dutsen, an gama kenan, ya karɓi wahayin Allah. Allah ya ce fanfajarat min husnata asharata aina, nan take sai idanuwar ruwa guda 12 suka balle a jikin wannan dutsen saboda dukan shi da Annabi Musa yayi da sanda. Qad alima kullu unasin mashrabahum, dukkan kowace al'umma daga cikin al'ummomin Bani Isra'il, kowace ƙabila ta san ina ne wurin shan ruwansu daga cikin wannan idanuwar ruwa guda 12. A adadin ƙabilu na Bani Isra'ila guda 12, ‘ya'yan Annabi Yaqub alaihi salam. Sai Allah ya ce musu kulu, ku ci daga wancan arzikin da Allah ya saukar muku a baya na wa anzalna alaikumul manna wassalwa. Sai Allah ya ce ku ci, ku ci daga cikin wannan abu, washrabu, kuma ku sha daga wannan idanun ruwan da Allah ya bulbulo muku da su daga jikin dutse. Da wancan abin da za ku ci da wannan abin da za ku sha, dukkan shi min rizqillah, daga cikin arzikin Allah. Allah ne ya samar muku wannan arzikin na abin da za ku ci da kuma abin da za ku sha. Daka wala ta'thaw fil ardi mufsidin, kada ku watsa a bayan ƙasa, ko kuma kada ku yi fasadi mai tsanani a bayan ƙasa alhalin kuna masu fasadi. Domin al'uthu ko wala ta'thaw shine Al'aifu shine ashaddul fasad, shine mafi tsananin fasadi. Mana kada ku zama 'yan ta'adda masu fasadi a bayan ƙasa. Ga arzikin Allah nan, ga abinci nan, ga abin sha nan, Allah maɗaukakin sarki ya azarta ku da shi. Allah ya ce wa idistasqa Musa, lokacin da Annabi Musa yayi al-istisqa, shine addu'ar roƙon ruwa da ake yi, wanda muke da ita a shari'ar da manzon Allah ya zo da ita, muke da salatul istisqa, sallar roƙon ruwa. Al-istisqa din shine talabul ma, neman ruwa daga wurin Allah, domin ruwa ba inda ake neman shi sai a wurin Allah. Idan ruwan sama ya tsaya, har yau ba wata dabara da mutane za su yi a duniya su kawo damuna idan damuna ta tsaya. Ba wata dabara kuma da za su yi su ɗauke damunan idan damunar ta tsananta. Shi yasa idan ruwan ya tsaya babu shi, ba inda ake komawa sai wurin Allah subhanahu wata'ala, a nemi ruwa a wurin shi. Shi yasa in ya tsaya sai manzon Allah ya shar'anta mana yin sallar roƙon ruwa. Kuma roƙon ruwa ana yin shi ne idan Allah ya ɗauke ruwa, an shiga damuwa da tsanani. To kuma ana bi ne ta hanyar ƙasƙantar da kai da nuna talauci da buƙata ga Allah subhanahu wata'ala. Gwargwadon yadda bayi suka nuna marairaicewa da gajiyawarsu da kasawarsu, gwargwadon yadda saurin amsuwar roƙon ruwa yake zuwa. Shi yasa ma a sifar sallar roƙon ruwa aka shar'anta a fice daga cikin gari a je wajen gari. Aka shar'anta a sa kayayyaki waɗanda suke nuna talauci da buƙata, kada a je da kaya na alfahari, da kaya na kwalliya, da kaya na ado. Sannan an je a nuna ƙasƙantar da kai ga Allah. Sannan kayan ma a cire su a juya sama ya koma ƙasa, saboda ana neman canjin yanayi a wurin Allah. To a nan Annabi Musa ya maida neman buƙatar ruwa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. A lokacin da bani Isra'ila suka kawo kuka, an shiga tsanani, an shiga mawuyacin hali. Shi yasa duk al'umma duk yadda ta kai ga kangarewa, idan aka shiga fari, za ka ga sun ruga sun koma zuwa ga annabinsu, saboda ta nan ne kaɗai ake iya samun mafita. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wata rana yana kan mimbari ranar Juma'a yana huɗuba. Wani balaraban ƙauye ya faɗo cikin masallaci ya ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah, ana cikin halin ƙaƙanika, dabbobi na mutuwa, shuka ta bushe, al'umma sun shiga halin ƙaƙanikayi, da haka babu ruwa, ka roƙi Allah, Allah ya saukan mana da ruwa. Manzo Allah ya ɗaga hannu yana addu'a. Mai riwaya yake cewa manzon Allah bai sauke hannun shi ba sai da muka ga girgije na ta haɗuwa a sararin samaniya. Ya ce haka muka fita daga masallaci, kowa a guje ya koma gida da aka gama sallah a cikin mamakon ruwa. Haka aka dinga ruwa har sai da wani satin ya sake zagayowa. Sannan kowannen mutumin ko wani daban ya sake tasowa ya zo, ya Rasulallah, ruwa ya yi yawa, dabbobi na ta mutuwa, abubuwa na ta ana ta shiga wani hali na ƙaƙanikayi, ruwa ya ƙi ɗaukewa. Sannan manzo Allah ya ɗaga hannu ya yi addu'a, Allahumma hawalaina la alaina, ya Allah ayi wani wurin kuma da shi, ayi wasu ɓangarorin. Da aka ya ce kafin manzo Allah ya gama huɗuba, girgije ya ware, gari ya washe, ruwa ya ɗauke. Da haka ana neman ruwa ne a wurin Allah subhanahu wata'ala.
Ce sa hatta ruwan da ake sha ɗin, Allah yake goranta mana da cewa shi ya saukar da ruwan daga sama. In ya saukar da shi daga sama ne, ƙasa za ta taskance wanda za a yi amfani da shi a bayan ƙasa. Afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun a antum anzaltumuhu min almuzni am nahnu almunzilun. Ku ne kuke saukar da shi daga sama, daga girgije, ko mu ne muke saukar da shi? Allah ne yake saukar da shi gwargwadon yadda ya ga dama. Ƙasa ta tsotsa wanda ta ga dama, kwari da koguna su taskance wanda Allah ya ga dama su taskance. Daga baya kuma al'umma su ci gaba da amfani da shi, suna sha, suna shayar da dabbobinsu, suna shayar da gonakinsu, kuma su ci gaba da rayuwa a ƙarƙashin wannan ni'imar ta Allah. Kuma duk da haka su yi irin ta Bani Isra'ila, su saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Daga Annabi Musa ya nemi ruwa, kuma Allah ya karɓa ma Annabi Musa. Da ya ce istasqa Musa li qaumihi, Annabi Musa ya roƙa ma al'ummar shi ruwa a wurin Allah. Bayan ya yi addu'a, fa qulna, sai muka ce mishi, idrib bi asaka al-hajar, ka samu sandarka ka bugi dutse da ita. Wannan shine aikin da yayi. Da wannan aikin da na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanne yafi? Manzon Allah daga hannu yayi addu'a, sai ruwan ya zo. Annabi Musa kuma daga hannu yayi addu'a ya roki Allah, sai aka ce ka buga dutse, ruwan zai zo. Wanne yafi karama a ciki? Da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi ba a bashi wani aiki an ce yayi ba, ruwan ya zo. Shi kuma Annabi Musa an bashi aiki, an ce to an karɓi addu'ar kenan, to amma ga abin da za ka yi ruwan ya samu, shine idrib bi asaka alhajar, ka buga dutse da wannan sandar taka. Malaman tafsiri sun yi maganganu dangane da dutsen. Wane dutse ake nufi? Shin wani dutse ne mu'ayyan aka ce ya dake shi da sandar, ko ana nufin idrib bi asaqal hajar, ka bugi dutse kawai, kowane dutse ne? Waɗansu malamai suka ce dutse ne mu'ayyan aka faɗa ma Musa, aka ce ya buge shi. Shi yasa waɗansu malamai suka ce dutse ne da aka ɗauko shi daga Turi Sina, dutsen da Annabi Musa ya gana da Allah da shi. Daga can aka ɗauko ɓallin wannan dutsen, suna yawo da shi a duk inda suke. To wannan dutsen ne aka ce idrib bi asakal hajar. Waɗansu malamai kuma suka ce a ba shi ba ne, wannan dutsen shine dutsen da manzon Allah ya ba da labari a cikin hadisi ingantacce a cikin Sahihul Bukhari, wanda Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina adaw Musa fabarra'ahu Allah mimma qalu wa kana 'inda Allah wajiha. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku zama kamar waɗanda suka cutar da Annabi Musa. Su waye suka cutar da Annabi Musa? Su ne Banu Isra'il. Allah da kanshi ya ce sun cutar da Annabi Musa. Sai Allah ya ce fabarra'ahu Allah mimma qalu. Sai Allah ya kuɓutar da Annabi Musa daga wannan abin da waɗannan masu cutar da shi suke faɗa. Cutar wanda suke cewa suna faɗa akan Annabi Musa shine Bani Isra'ila sun kasance idan za su yi wanka suna zuwa ruwa su yi wanka a ciki. Da aka su tsaraici ba haramun ba ne a tsakaninsu. Amma Annabi Musa baya yin wanka a cikin mutane. Da haka sai suka fara yaɗawa cewa ai Annabi Musa ai gwaiwa yake da shi, shi yasa baya so ya shigo cikin mutane a gan shi. Shi yasa za ku ga in zai yi wanka sai ya je ya ɓoye shi kaɗai inda zai yi wanka. Shine Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina adaw Musa. Kada ku zama kamar waɗanda suka cutar da Annabi Musa. Fabarra'ahu Allah mimma qalu.
Allah ya kuɓutar da shi daga abin da suke faɗa. Shine manzo Allah ya ce wata rana Annabi Musa ya je yana wanka, ya ɗora tufafin shi akan wani dutse a gefen ruwa. Bayan ya yi wanka ya gama, ya zo zai ɗauki tufafin, sai kawai dutsen ya gudu da kayan shi a kai. Yana gudu yana bin dutse yana so ya ɗauki kayan, dutsen na guduwa da kaya, kuma bai da wani kaya da zai sa ya suturta jikin shi. Har sai da ya zo inda dandazon Bani Isra'ila suke, sai suka gan shi, sannan ya ɗauki kayan shi ya sa. Sai suka ga abin da suke faɗa ashe ƙarya suke yi. Abin da suke faɗa suna dangantawa ga Annabi Musa ashe ƙarya ne, ba haka ba ne. Shi ne fa barra'ahu Allahu mimma qalu. Allah ya kuɓutar da shi, ya barrantar da shi daga waccan mummunar maganar da suke faɗa akan Annabi Musa. To wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce wannan dutsen shine dai bayan wannan abin ya faru, Annabi Musa ya ci gaba da ɗaukan dutsen yana yawo da shi. To shine aka umarce shi da cewa fa qul nadrib bi asaka alhajar, ka bugi wannan dutsen da sandarka. Waɗansu malamai suka ce a'a, dutse ne wanda yake girman shi murabba ne. Murabba shine dutsen da yake faɗin shi da tsawon shi duk ɗaya ne, yana da kusurwa guda huɗu kenan. Dutse ne mai kusurwa guda huɗu, ya zama sukwaya ne kenan. Da haka da aka ce wannan dutsen a buge shi, shine Allah ya umarci Annabi Musa da dukan shi. Waɗansu suka ce a'a, dutse ne kaman kan yana shige da kan maraƙi, kan saniya, kamar kan saniya yake, amma dutse ne girman shi kaman kan saniya. Waɗansu kuma suka faɗi wani nau'i ba haka ba. Da haka dai babu wani nassi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya nassanta wani dutse ne wannan. A cikin ayoyin Alƙur'ani kuma ba ayar da ta zo ta tabbatar da wani dutse ne. Wannan shine dalilin da yasa ake samun saɓani a wurin malamai wurin ayyana dutsen. Waɗansu daga cikin malamai kuma suka tafi akan cewa ana nufin kowane dutse, ba wai wani dutse ba ne mu'ayyan. Aka ce idrib bi asaka alhajar, ana duk dutsen da ka samu kawai ka buge shi da sanda. Wannan shine kaulin waɗansu daga cikin malamai. Duk da dai al-Imamu Ibn al-Jauzi ya furin jayar da cewa ƙaulin da yake nuna cewa wani dutse ne mu'ayyan ake nufi. Duk da ayyana wani dutse ne babu shi a dalili, amma dai da aka ce idrib bi asaka alhajar, akwai dutsen da ake nufi, kuma Annabi Musa ya san dutsen da ake nufi, kuma shi ya buga. Shine idrib bi asaka alhajar. Fanfajarat min husnata asharata aina. Nan take sai idanuwar ruwa guda 12 suka yi infijari, suka balle. Ya ka ce infijar shine ballewar abu ya fito da ƙarfi. Amma can a wani wuri sai Allah ya ce mana fanbajasat min husnata asharata aina. Aka ce aka yi amfani da al-inbijas. Al-inbijas kuma shine dan bullowar abu da kaɗan da kaɗan da kaɗan. Shine fam inbijas, shine fanbajasat. Anan kuma an ce fanfajarat, ɓallewar ruwa kawai. Can kuma an ce ɗan fara alamun ɗan tsatsowar ruwa. Shine malaman tafsiri suka ce a can fanbajasat ana nufin farkon farawan kenan, da ya ɗan fara bulbulowa. Da ya fara bulbulowa kuma yana ɗan fara bulbulowa, fanfajarat, sai aka samu infijar, sai ya balle kawai ya ta zuba kaman famfo, ya rinka bulbula daga jikin wannan idanuwar ruwan da suka balle guda 12. Shi yasa da suka ce dutsen yana da kusurwa guda huɗu, suka ce a jikin kowace kusurwa akwai idanun ruwa guda uku, shine ya ba da idanun ruwa guda huɗu.
Shine ain a nan. Ana kiran idan ruwa da suna ainu, shine inda ruwa yake bulbulowa, ko a jikin dutse, ko a cikin ƙasa, ko a jikin bishiya, inda ruwa ke bulbulowa sai a ce mai ainul ma, idan ruwa, kamar yadda ake faɗa da Hausa a ce idan ruwa. Domin al'ainu a Larabci tana daga cikin al'asma'ul mushtaraka, suna ne wanda yake da ma'anoni daban-daban. Ana amfani da shi akan abubuwa da yawa, sunaye da yawa. Ido na mutum ana ce mai al'ainu, sannan kambun baka ana ce mai al'ainu, sannan shi ma inda ruwa yake bulbulowa ana ce mai al'ainu, sannan ɗan leƙen asiri a Larabci shi ma sunan shi al'ainu. Haka za ka samu abubuwa da yawa a Larabci ana kiransa ainu, ainu, ainu. Daga a ainu in ya zo sai an kalli siyaƙin magana, sai a gane me ake nufi. Shi yasa a nan siyaƙin, tunda ana magana ne akan bulbulowar ruwa, da haka ainu ɗin sai ya zama idan ruwa ne ake magana a kan shi. Da haka ya ce fanfajarat min husnata ashrata aina qad alima kullu unasin mashrabahum. Kowanne mutane a cikin Bani Isra'il sun san mashrabahum. An ce mashrab shine mawdi'ush shurbi, wurin da za a sha ruwa. Daga kowace kabila, su Yahudawa suna da asbab ne, Larabawa kuma suna da qaba'il. A Larabawa sai a ce ƙabilu, a Yahudawa sai a ce asbab, su ne matsayin ƙabilu kamar yadda yake a Larabawa. Daga kowace al'umma daga cikin ƙabilun Bani Isra'il sun san wane ido ne wurin shan ruwansu. A cikin ƙabilun Yahudawa guda 12, ‘ya'yan Annabi Yaƙub kenan alaihi salam, su 12, wanda a cikinsu ne kowanne ya ci gaba da wanzuwa da zuriya, su ne zuriyar ‘ya'yan zuriyar Yahudawa. Da haka zuriya guda 12, kowace zuriya ta san ina ne inda famfansu yake a cikin guda 12. Ba a cakuɗawa tsakanin wannan ƙabilar da wannan ƙabilar, tsakanin zuriyar wannan gidan da wannan zuriyar. Da haka kowanne a cikinsu an ware mai mashrab na musamman, wurin sha mai zaman kanshi, wanda nan za su je su sha a wurin. Shi yasa waɗansu daga cikin malaman tafsiri suka ce idan za a buɗe wurin ruwan, idan Annabi Musa zai buga sandar, kowanne daga cikin ƙabilun guda ɗaya zai zo ya tsaya a wuri a kewaye da wannan dutsen, sai a buga, sai idan ruwan ya bubbuɗe. Da haka inda kowanne ɗan ƙabila yake, to nan ne wurin ƙabilarsu. Shine ma'anar qad alima kullu unasin mashrabahum, kowa ya san ina za su je su sha ruwa. Da haka ba rigima kenan, babu wani hayaniya, babu turereniya. Kowa ya san ina ne ƙabilarsu, ina za su je su ɗebi ruwa, ina za su je su sha. Bayan an ba su wannan ruwan, kafin a ba su ruwan kuma, a baya an ba su almannu wassalwa. Daga sai Allah ya haɗa waɗannan ni'imomin gaba ɗaya, ya ce kulu washrabu, ku ci ku sha, ga abinci can a baya, ga kuma idanun ruwa nan da za a sha ruwa, ruwa na bulbulowa. To da wancan abincin da ake saukar muku na almannu wassalwa, da wannan ruwan da ake baku, dukkan shi Allah ya ce min rizqillah, daga arzikin Allah ne, arziki ne daga Allah. Shi yasa kowane arziki da ɗan adam zai samu, shi ma arziki ne daga Allah. Kamar yadda Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Ba wata dabba da take rayuwa a bayan ƙasa illa ala Allah rizquha, face arzikinta na wurin kan Allah. Allah ya ɗauki nauyin arzikinta. Daga duk inda kaga arziki ya kai ma mutum, to wannan arzikin Allah ne. Ballantana kuma irin wannan arzikin wanda yake zuwa da khawariqul ada, wanda ya saba ma al'adar sabubba da Allah ya sa a samu arziki ta su. Kuna zaune Allah ya saukar muku da almanu wassalwa. Kuna zaune ku buƙaci ruwa a buga sanda, Allah ya ɓalle muku da idanuwar ruwa. Daga Allah ya danganta arzikin zuwa gare shi, ya ce kulu washrabu min rizqillah. Ku ci ku sha daga arzikin Allah. Daga wannan ni'ima ce aka tattara ake tuna musu ita gaba ɗaya. Allah ya ba ku ci, ya ba ku sha, don haka ga arzikin Allah nan ku ci ba iyaka. Kulu washrabu hani'an kenan. Haka fa kulu minha haythu shi'tum ragadan. Shine kulu washrabu min rizqillah wala ta'thaw fil ardi mufsidin. Kada ku yi ta'addanci a bayan ƙasa kuna masu fasadi. Shi yasa aka ce wala ta'thaw a nan, kada ku yi fasadi mai tsanani. Sai aka sake maimaita shi da cewa mufsidina. Malaman tafsiri suka ce an maimaita shi ne saboda ƙara girmama girman abu. Saboda a girmama shi sai aka maimaita shi, duk da maimaicin an yi amfani da wani lafazi ne daban, ba lafazi iri ɗaya ba. Aka ce wala ta'athaw, ba a ce wala tufsidu fil ardi mufsidina ba. Sai aka ce wala ta'athaw fil ardi mufsidin. Kada ku yi ɓanna da ta'addanci a bayan ƙasa kuna alhali kuna masu fasadi. Domin babu fasadi da ta'addanci da ya fi Allah ya maka irin waɗannan ni'imomin, ya saukar maka da arziki ka ci ka sha ka ƙoshi, sannan kuma ka yi amfani da wannan ni'imar wurin saɓa ma Allah. Wannan ƙololuwar fasadi kenan. Da haka Allah ya ce ku ci ku sha, kada ku yi fasadi a bayan ƙasa, kada ku yi zalunci, kada ku yi ɓanna bayan kuna cin arzikin Allah. Shi yasa wani daga cikin magabata yake cewa idan mutum zai saba ma Allah to ya nemi wata ƙasa ba ƙasar Allah ba. Kuma akwai tsaurin ido ai ka zo ka hau kan ƙasar Allah kuma ka keta umarnin Allah. Ya ce haka kuma idan za ka saba ma Allah to ka nemi wani arziki ba arzikin Allah ba. Saboda akwai tsaurin ido ka ci arzikin Allah ka koshi kuma ka zo ka keta umarnin Allah. Haka kuma idan za ka saba ma Allah to ka nemi wata iskar ka shaƙa ba iskar Allah. Amma Allah ya baka oxygen kana shaƙa kuma kana saba ma Allah. Kamar kai ne a kai ka asibiti ba yadda kake, sai an sa ma oxygen da za ka yi numfashi da shi. Ana ƙoƙarin sa maka kuma kana ɗura ma likita ashar, kana zage shi. To shine kana shaƙar iskar Allah wadda in ya tsayar da ita ka je rayuwarka ta ƙare kenan. Kuma da ita za ka rayu, kuma da ita za ka saba ma Allah. To wannan shine fasadi, tsananin fasadi kenan. Shine wala ta'asaw fil ardi mufsidin. Kuma a cikin wannan ayar Allah madaukakin sarki ya nuna ƙudura da yake da ita da mu'jiza da aka nuna ta Annabi Musa alaihi salam, cewa ɗauki sanda a buga dutse kuma dutsen ya bulbulo da ruwa, sannan an gama a sake buga dutsen, dutsen ya tsaya, sai lokacin da aka buƙaci ruwan kuma a bugi sanda, a bugi dutsen da sanda, sannan ruwa ya sake dawowa a ci gaba da amfani da shi. Wannan yana daga cikin mu'ujizoji da Allah maɗaukakin sarki ya ba mu Annabi Musa. Kuma wannan yana ƙara nuna kangarewa da ƙeƙasasshiyar zuciya irin ta Bani Isra'il. Suna ganin irin waɗannan mu'ujizojin da Allah yake ƙarfafar Annabi Musa da shi. Suna ganin ayoyin Allah wayanda sun tabbatar da cewa annabin Allah ne.
Amma kuma duk da haka suke mai irin wannan tsaurin idan da kangarewa gare shi. Allah yana da ikon da sun nemi ruwa ya saukar da ruwan ko ya bulbulo da ruwan, kamar yadda Allah ya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah sai ya yi umarni da cewa idrib bi asakal hajar. Wannan yana nuni akan yadda Allah yake ɗaura sababi da kuma abin da ake nema. Idan Allah zai baka abu, to yana buƙatar ka bi sababin da Allah ya sa na samun wannan abu. In Allah ya ga dama ruwa zai sauka kai tsaye, amma sai Allah ya ce a'a, a ɗauki sanda a buga, a yi aiki, sai ya ba da abin da ake nema. Sai ya ƙulla tsakanin samun abin da kuma aikin da Annabi Musa alaihi salam zai yi. Kamar yadda Allah ya yi ma Maryam mahaifiyar Annabi Isa. Da Allah ya ce wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tusaqit alayki rutban janiya. Ta haihu yanzu a matsayinta na mace mai rauni, kuma ga ƙarin haihuwa, rauni na haihuwa. Amma Allah ya ce ki tashi ki girgiza kututturen dabino. Akwai ƙaton da zai iya girgiza dabino a nan? Babu, duk ƙarfin mutum da girman shi. Amma mace ce, kuma macen haihuwa ta yi yanzu. Allah ya ce ki tashi ki girgiza dabino. Tusaqit alayki rutban janiyya. In kin girgiza dabino, ‘ya'yan dabino ɗanye za su zubo miki. Fakuli washrabi, ki ci wannan dabinon. In Allah ya ga dama za ta ga dabino a gabanta kamar yadda take gani a ɗakin ibadarta a da. Qala ya Maryamu anna laki hadha qalat huwa min indillah inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. In ya ga dama kawai za ta ga dabino. Amma da Allah yana so ya nuna mana komai yana buƙatar bin sababin abu, sai ce ta tashi ta girgiza dabinon, sannan ‘ya'yan dabino za su faɗo. Sannan suka faɗo aka ce fakuli washrabi wa qarri aina. To haka shi ma a nan Annabi Musa aka yi, aka ce ya buga sanda, ya buga dutse da sanda, sannan ruwa zai bulbulu. Wannan mu'jiza ce daga cikin mu'jizoji da Allah maɗaukacin sarki ya bashi. Sannan wannan mu'jizar Allah maɗaukacin sarki ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wata mu'jiza irinta. Zai wahala wani annabi daga cikin annabawa ya zo da wata mu'jiza face sai ka samu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana da wata mu'jiza daga jinsin irin wannan mu'jizar. Daga cikin mu'jizojin da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shine irin wannan mu'jizar ta samar da ruwa. Hadisi ya zo a cikin Bukhari da Muslim, hadisin Anas ibn Malik radiyallahu anhu, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun kasance wata rana muna tare da shi a wata tafiya. Aka shiga halin tsanani, babu ruwa. Aka nemi ruwa, ga sallar la'asar ta yi, ana so a yi alwala ma a yi sallah kuma ba ruwa. Ruwan da za a sha ma babu, ballantana ruwan da za a yi alwala. Ya ce sai aka samo wani ruwa a ɗan tasa haka, sai aka kawo ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi alwala. Da aka kawo ma manzon Allah aka ajiye, sai manzon Allah ya saka hannun shi, yatsun hannun shi a cikin wannan tasa da ruwan da yake ciki. Sai manzon Allah yake cewa ku zo ga ruwa mai albarka, ku zo a samu abin tsarki. Da haka sai kowa ya zo ya dinga ɗiban ruwa daga cikin tasa. Ana sace sai na duba hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fara'aitul ma'a yanbu'u min baini asabi'i. Sai na ga ruwa na bulbulowa ta tsakanin yatsun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace sai da kowa ya ɗibi ruwa, Masu alwala suna yi, masu shayar da dabbobi suna yi, masu kaza suna yi. Kowa ya yi abin da zai yi da ruwa a wadace, ruwan yana nan yanda yake, ba abin da ya ragu a cikin wannan ruwan. Shi yasa ya zo a cikin riwayar hadisin, riwayar Qatada Ibnu Di'ama, ya ce sai na tambayi Anas ibn Malik radiyallahu anhu, nace kam kuntum yawma idin, ku nawa ne wannan lokacin da wannan ruwan tasan ya ishe ku kuka yi amfani da shi? Sai Anas ibn Malik yake cewa 300 aw zuha'u 300, mu 300 ne ko kusa da 300. Kowa sai da yayi alwala da wannan ruwan ya sha yayi amfani da shi. To wannan mu'jiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Har ila yau ya zo a wani hadisin na Anas ibn Malik shi ma, wanda Imam Bukhari ya rawaito, wanda shi ma a wata kissar shigen wannan, shi ma irin haka ya sake faruwa. Aka tambayi Anas yake cewa a lokacin mu 70 ne ko 80, tsakanin mutum 70 zuwa 80 wanda suka yi amfani da wannan ruwan. An rawaito daga Abdullahi ibn Mas'ud shi ma, Allah ya yarda da shi, shi ma hadisin shi yana cikin Bukhari da Muslim. Yace mun fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wata tafiya, sai muka rasa ruwan alwala. Sai aka zo ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da ruwa a ɗan kofi ko ɗan wani mazubi. Akwai ɗan ruwa ɗan kaɗan a cikin kofin. Sai manzon Allah shi ma ya saka hannun shi a cikin ruwan. Manzon Allah da ya saka hannun shi sai yake cewa hayya ala tahuril mubarak, ku zo ga abun tsarki mai albarka ya samu. Kowa ya zo ga ruwan tsarki mai albarka Allah ya kawo. Sai manzo Allah yake cewa wal barakatu min Allah, albarka ce daga Allah, albarka daga Allah take. Daga dama albarkar ta Allah ce, daga wurin Allah take zuwa. Sai Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa sai na kalli hannun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai na ga ruwa na bulbulowa ta tsakanin yatsun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace to haka muka ga abin. Yace ba ma iya wannan ba, ya ce wa kunna nasma'u tasbiha fi at-ta'ami yu'kalu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Kai muna jin tasbihi a jikin abinci, mu ji abinci yana tasbihi an ana cin abinci tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka shi ma ya zo a hadisin Jabir ibn Abdullah al-Ansari radiyallahu anhu, kamar yadda hannun shi a cikin ruwa, mun ga ruwa na bulbulowa ta tsakanin yatsun manzon Allah. A wannan hadisin na Jabir da ya ce kowa ya ɗibi ruwa, ya yi iya amfanin da zai yi da shi a wurin. Da aka tambayi Jabir, ku nawa ne a wannan wurin? Ya ce kunna 1400, mu 400 ne a ranar. Mutum 400 sai da ruwa ya bulbulo daga jikin manzon Allah wanda ya ishi mutum 400. To shi yasa malamai suke cewa mu'jizar manzon Allah a nan ta fi ƙarfin mu'jizar Annabi Musa alaihi salam. Wannan faƙun ladrib bi asaka alhajar, dama a al'adance dutse yana bulbulo da ruwa. Dutse nawa ake ganin ruwa na bulbulowa a jikin shi, amma kashi da nama da jijiya ba da jini, a ruwa yana bulbulowa daga jikin shi. Wannan shine haƙiƙanin mu'jiza. Wannan shine haƙiƙanin mu'jiza. Daga duk wata mu'jiza da wani annabi ya zo da ita, to manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da ita, kuma ya zo da wadda ta shafe ta. Bal ma kowane annabi ya zo ya tafi da mu'jizar da ya zo da ita. Ja'a annabiyuna bil ayati fansarafat wa ji'tana bi kitabin ghayru munsarif. Annabawa sun zo da mu'jizoji Kuma sun tafi da mu'jizojin da suka zo da su. Amma kai ka zo mana da mu'jiza ta littafi wanda yana nan dawwamamme har abada, ba zai tafi ba. Da haka wannan ayar tana tunatar da mu aikin Bani Isra'il da kuma kangare ma Annabi Musa da suka yi, da kuma irin ayoyi da Allah ya nuna ma Bani Isra'ila, amma bai sa sun risina ba, sun miƙa wuya ga Annabi Musa. To haka kuma mu ma Allah ya aiko mana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma babu wata aya daga cikin ayoyi da ɗan adam zai yi yaƙini akan cewa manzon Allah ne sai da manzon Allah ya zo mana da ita. Balma in ba komai sai wannan alƙur'anin da yake hannun shi kaɗai ya ishe mu aya. To idan muka ƙi bi manzon Allah sau da ƙafa, muka ƙi bin umarnin manzon Allah, balma muka ɗauki maganganun manzon Allah kamar magana kowa daga cikin mutane, balma muka ɗauke ta a matsayin zato ce kawai ba ta da tabbas, to mun shiga mafi munin abin da Bani Isra'ila suka shiga. Mun faɗa mafi munin abin da Bani Isra'ila suka faɗa. Daga imani da annabi, da yadda da shi, da karɓan abin da ya zo da shi hannu biyu, wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu, da rufe ido kawai da biyayya gare shi, to wannan shine imani. Shi yasa a hadisin Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, lokacin da manzon Allah ya zo yana sallah a masallaci, yana cikin sallah kuma akwai takalmi a kafar shi, sai suka ga manzon Allah ya cire takalman shi ana sallah. Da manzon Allah ya gama sallah ya waigo, sai ya ga kowa ya cire takalmin shi a cikin masallacin. Sai manzon Allah ya tambaye su, me yasa kuka cire takalma? Sai suka ce, ya Rasulullah, mun ga ka cire takalmi ne. Kawai manzon Allah yayi, su ma sun yi. Tambaya suke yi, yaƙini ne ko zato ne ko daidai ne ko me yasa yayi sannan mu yi, babu wannan a cikin rayuwarsu. Sune alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salah. Sun yi imani da cewa manzon Allah ne kawai, in yayi shine daidai, in ya ce ayi shine daidai. Haka a haka suke bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma shine haƙiƙanin musulunci. Haka ayar tana tunatar da mu abin da ya shafi Annabi Musa da bani Isra'il, sannan kuma mu mu kalli kanmu da alaƙar mu da annabin da Allah madaukakin sarki ya aiko mana, da irin yadda muke biyayya da kuma ɗa'a gare shi, ko kuma yadda muke kamanceceniya da bani Isra'il wurin biyayya da ɗa'a ga manzon da Allah ya aiko mana. Haka muna fata Allah madaukakin sarki ya sanya mu cikin masu sauraron magana da yin aiki da mafi kyanta. Allah madaukakin sarki ya sanya Qur'ani ya zama hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Yau a ƙarshe akwai wani bawan Allah shi ma wanda ya sake ɗaukar nauyin fom na masu itikafi guda huɗu, shi a karan kanshi ya ɗauki nauyin guda ɗaya, sannan iyalan shi su ma a matsayin guda ɗaya, sannan mahaifin shi da mahaifiyar shi da Allah ya musu rasuwa, shi ma ya musu sadaka da fom ɗin guda ɗaya ɗaya, da fatan ‘yan uwa za su yi musu addu'a ta fatan alkhairi, wayanda suka mutu kuma a ciki Allah ya gafarta musu ya musu rahama, kuma wannan aiki na alkhairi da ya yi Allah ya tabbatar da ladan a cikin mizanin ayyukan alkhairin su da shi da zuriyar shi da iyayen shi gaba ɗaya a ranar alƙiyama. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina bi rahmatika ya arhamar rahimin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد